عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma farin cikin saduwar mu a yau wannan yammaci na Talata, wanda ya dace da 15 kenan yau ko 15 ga watan Rabiul Awwal, watan uku, a wannan shekara ta 1423 da 25 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 4 ga watan 5 shekara ta 2004 miladiya. Ina ba da uzuri ga yan uwa bisa ga jinkirin halarta ta. Wannan kuma ya faru ne saboda kamar yadda kuka gani an samu kusufi. Kusufi shine dishashewar hasken rana ko hasken wata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi nuni da cewa inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ayoyi ne cikin ayoyin Allah madaukakin sarki, hasken su baya dishewa dan mutuwar wane ko dan haihuwar wane. Dan haka lokacin da kuka ga rana ta yi kusufi, haskenta ya dishashe, ko kuma wata ya yi kusufi, to sai ku fake zuwa ga yin sallah. Maza Allah ya sunnanta wa al'umma yin sallah, sallar da malamai suka santa da cewa salatul kusufi, sawa'un kusufi shamsi ko kusufil qamar. To wannan ne abin da ya dan haifar da jinkirin zuwa na akan ban zo akan kari ba. Sannan kuma abu na biyu, maudu'in da zan yi magana a kai maudu'i ne wanda yake ba bako ba, yana da matuƙar muhimmanci, kuma na jeranta shi a rubuce dai in ji daɗin ɗaukan shi ɗaiɗai, kuma zan tashi tsaye saboda na ganin nesa suna ɗaga kafafunsu haka don in hutar da su tunda sun fi ni yawa, sannan kuma in ba su cin hanci na su yi haƙuri tunda sun daɗe a tsaye. Alamomin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine taken laccar mu ta yau. Ko shakka babu, son annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce, addini ne. Ko kuna ganin idan dakata ku gama saisaita abubuwan ne don saboda kana ɗauki hankali ya rabu masu ko soyayya ko ƙauna. Abinda ƙauna ke nufi ratayuwar zukata da karkatarsu zuwa ga abin da suka yarda da shi ko suke ganin kyakkyawa ne. Zuciyar ɗan adam ta karkata na ƙauna ko soyayya. Sannan kuma soyayya ko ƙauna tana kasuwa gida uku. Kashi na farko, kaso abu saboda ɗanɗanansa ko daɗinsa, wani ɗanɗano da yake da shi ko daɗi da yake da shi, kamar yadda ɗan adam ke son wani nau'i na abinci ko nau'i na abin sha wanda yake jin daɗinsa ko zaƙinsa da harshensa. Ha kuma kamar ɗan adam ya so mace saboda tana ɗauke masa kewa. Wannan shine kashi na farko na soyayya. Kashi na biyu na ƙauna ko soyayya shine son abu don amfaninsa. Ɗan adam yana amfanuwa da shi, kamar yadda ɗan adam ke son gidan da yake zaune, matsuguninsa, Abin hawansa, doki, raƙumi, alfadari, jaki, mota, mashin da dukkan wani kayan sufuri. Wannan ɗan adam yana son shi don yana amfanuwa da shi. Sannan akan so abu don falalarsa da matsayinsa da ƙimarsa, kamar yadda ake son bayin Allah na gari, annabawa, manzanni da sauran mutanen kirki waɗanda ake kaunata su. Wannan shine kashin soyayya guda uku. Ko da ban faɗa ba, kun san cewa son da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai shiga cikin kashi na uku ne na so ko ƙauna. Ba wai dan ɗanɗanonsa ba, a'a, ana son manzon Allah saboda falalarsa, saboda darajarsa, saboda ƙimarsa. Sannan kuma ana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda ana amfanuwa da shi, domin bin sa shine tsira, yin imani da shi shine lasisin shiga aljanna ranar tashin kiyama, yau mai komun nasu rabbil alamin. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, san annabi sallallahu alaihi wa sallam wajibi ne, tilas ne. Dalilai na alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun nuna haka. Daga cikin ayoyin da ake buga misali da su waɗanda suke nuna wajibcin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shahararriyar ayar da ke cikin suratul Tauba. Ubangiji ta'ala ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Wannan aya ta jeranta dangin ababen ƙauna guda takwas waɗanda a al'adance ɗan adam na son su. Daga ciki akwai ‘ya'ya, akwai iyaye, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum. Daga ciki akwai ‘yan uwa, yayye ko kanne, maza ko mata, wa ikhwanukum, na uku kenan. Sannan na huɗu akwai mace, wa azwajukum. Sannan na biyar sai dangi, sawa'un dangin uwa ko dangi ta ɓangaren uba, wa ashiratukum. Sannan kuma na shida, dukiya da ɗan adam ke mallaka, wa amwalun iqtaraftumuha. Sannan kuma na bakwai, wata hada-hada ta kasuwanci da ɗan adam ke cin moriyarta, wa tijaratun takshawna kasadaha. Daga nan na takwas, gida da ɗan adam ke zaune a cikinsa, matsuguni ko muhalli, wa masakinu tardawnaha. Ubangiji ta'ala ce idan waɗannan al'amura guda takwas suka zanto su ne mafi soyuwa a wurinku, su kuka fi ƙauna, a habba ilaikum min Allah wa rasuli, kun fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa jihadin fi sabili, kun fi son su sama da yadda kuke son gwagwarmaya dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa da yaɗa addinin Allah a ban ƙasa, in haka ne, fatarabbasu, to ku jira. Lafazin fatarabbasu ya ƙunshi razani da firgici, ma'ana ku so su ɗin, kwa ga abin da zai biyo baya, ku fifita su ɗin akan Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam da jihadi don yaɗa kalmar Allah ɗin, ku yi hakan hatta yati Allah bi amri, har ya zuwa lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ubangiji ta'ala baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Alqadi Iyad a cikin littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa ya ce wannan aya ko shakka babu ta shafi zaburaswa da jan hankali da zuga mutane da zaburar da su kansu so manzon Allah sama da kowa a ban kasa. Sannan kuma ta shafi jan kunne da nuni zuwa ga cewa san annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake wajibi, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kunkushi zukatan mutane cewa in san ‘ya'yansu da iyayensu da danginsu shine a ala da aula a wajensu, to Ubangiji fa ya musu razani da cewa fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Sannan alƙali ta'ala sai ya maishe su fasikai da ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, da dai Allah madaukakin sarki baya shirye da mutanen da suke fasikai. Imam al-Bukhari da Imam Muslim Sun ruwaito hadisi daga Abu Hurairah, Allah su kare da gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: fa wallazi nafsi bi yadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Wannan riwaya nan hadisin ya tsaya. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, ɗayanku ba zai zama mai imani ba har sai na zanto abun so a wurin shi sama da yadda yake son mahaifinsa, sama da yadda yake son ƴaƴansa. Wannan a hadisi wanda yake ruwayar Imam Bukhari kenan shi kadai, amma a ruwayar da Muslim yayi tarayya da Imam Bukhari a ciki, an karbo daga Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai na zanto ni ya fi so a zuciyarsa sama da ɗansa, sama da mahaifansa, sama da dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Waɗannan ayoyi, ko in ce aya da wannan nassi na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, suna nuna wajibcin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma ai kasancewar annabi ƙaunarsa ta zama dole, ma'ana wani abu ne da sai dai a faɗa don a maimaita, amma duniya ba ta taɓa yin ba wani mutum a ban ƙasa a da ko a yanzu ko a lokacin da zai zo nan gaba wanda jama'a suka yi ittifaki wajen son shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakaf ɗin musulmai suna ƙaunarsa, sannan waɗansu daga cikin kafirai suna son shi. Duk mummune mace ko namiji yana ganin girmansa, sannan waɗansu daga cikin kafirai, Yahudu ko Nasara ko mushrikan Makka, sun yi masa jinjina cewa shi barde ne, jarumi ne da duniya bata taɓa ganin irinsa ba, rana bata taɓa leƙa kan wani mutum mai daraja da falala irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Karin magana, ko kuma in ce gabar magana ta uku, me ke sa a so annabi? Abinda ake kira da wa'il mahabba. Domin in ka so abu, to akwai abin da yasa kake son shi. In ba dalili ba za ka so shi ba. Bayan da za a yi ka ce ina son wani kawai don shi wane ne, ba tare da wani dalili da yasa kake son shi ba. Dole akwai wani dalili: jarintarsa, kyan halittarsa, kyan ɗabi'arsa, kyan halinsa, kyauta ko wani abu makamancin haka. Ko kuma an wajabta maka ka so shi, ko da bai taɓa maka bajinta a gaban idan ka gani ba kai, ko da baka ci moriyar kyautarsa ba da yalwar hannu da yake da shi ba. To wannan shine dawa'il mahabba. Farko daga cikin ababen da ke sa a ƙaunaci annabi sallallahu alaihi wa sallam, dukkan musulmi yana son Allah. To son Allah baya cika sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka kaunaci Allah kadai, ka takaita akan kaunarsa ba tare da ka kaunaci manzansa ba, to san da kake wa Allah ya zama na ƙasashe, ko ba zai maka amfani ba, ba zai tsere da kai daga wuta ba, ba zai zama sanadiyar shiganka aljanna ba. Ashe kaga a nan dole ne wato ka so manzon Allah ta wannan fuska din. Da haka Allah ce: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan aya kamar wata kotu ce da take wa mutane hukunci. Dukkan wanda ya da'awar san Allah, sai a duba ayyukansa da maganganunsa. In yana tafiya akan tsarin rayuwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin kwaikwayonsa cikin maganganu da ayyukansa, to san da ya ce yana wa Allah gaskiya ne. Amma in an duba cikin maganganunsa da ayyukansa ba koyi da manzon Allah, to san da ya ce yana wa Allah ƙarya yake. Dan ayar ta ce: in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In da gaske ne kuna san Allah, to ku bi ni. Alamar aga kana san Allah shine ka bi manzon Allah. In baka bi manzon Allah ba, to ƙarya ne da awa ce kai. Kamar da Hassan al-Basri ya ce ayar jarabawa take bayarwa. Sannan abu na biyu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zabi ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi akan kowa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Wasila ibn al-Asqa, Allah shi kare da gare shi, ya ce da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Yace kakaf a cikin zurriyar gidan Annabi Isma'il sai Allah ya zaɓi Kinana, ya fifita dangin gidan Kinana, su suka fi sauran falala in an kwatanta da sauran zuriyar gidan Annabi Isma'il. Daga cikin ‘'ya'yan Kinana Sai Allah ya zaɓi Qurayshawa wanda suke dangantuwa zuwa ga Quraysh, su suka fi sauran daraja. Daga cikin Qurayshawa sai Allah ya zaɓo Bani Hashim, sun fi sauran gama garin Qurayshawa. To daga cikin Banu Hashim ne kuma sai Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne, sai da aka tace, aka rairaye, aka tankace, aka bakaɗe, sannan aka turo shi sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi zaɓi ne na Allah bisa ga ka'idar Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allah wa 'adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Sannan wani hadisin daban, ruwayar Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masali wa masalul anbiya'i min qabli ka masali rajulin bana bunyanan fa ahsanahu wa ajmalahu illa mawdi'u labina min zawiyatin min zawayahu. Yace misali na da sauran annabawa kamar magini ne ya gina wani kasaitaccen gida, ya kammala komai a cikinsa, sai wani wuri inda bulo ɗaya kawai za a sa gidan ya cika, sai aka ƙyale gidan ba a sanya wannan bulo ɗin ba. A wata kwana daga cikin kwanonin gidan, a wani ɓangare cikin ɓangarorin gidan, ga gida ya kai gida, amma ga wata ƙofa guda ɗaya ba a toshe ba, ba a cika ta ba. Faja'ala an-nasu yatufuna bihi wa ya'jabuna lahu. Mutane duk wanda ya zagaya ga gidan ce kai, ga gida fa yayi gida, sai dai kuma kash, ina ma an cike wannan wurin an sa bulo ɗaya. Wa yaquluna halla wudi'at hadhihi al-labina, sai ina ma a ce an sanya wannan cikon bulo ɗaya din da gida ya gama cika. Sai manzo Allah ce fa ana labina wa ana khatamun nabiyyin, ni ne cikon bulo ɗin, ni ne cikamakin annabawan. Da shi ne aka toshe ƙofar annabta, aka garkame ƙofar manzanci. La nabiyya wadahu wa la risala ba'dahu ila yawm al-qiyamah. Huwa akhiruhum wa huwa sayyiduhum wa afdaluhum. Shine na ƙarshen su, amma shine mafificin su kuma shugaban su, jagoran su, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi tarayya wajen ruwaito shi. A wani hadisin da ba ruwayar Imam Bukhari daga Abu Hurairah, Allah su kare yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a habba Allahu abdan nada Jibril. Allah madaukakin sarki idan ya so mutum, idan ya so wani cikin mutane, sai ya kira mala'ika Jibril ya ce da shi ina son wani, ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan mutum. Sannan fa yunadi Jibril fi ahli sama, sai mala'ika Jibril ya shela a sama. Duk ba wani mala'ika face sai ya ji shelarsa, ya ce da su inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Ubangiji ta'ala na son wani, da haka ku so shi. Fa yuhibbuhu ahlu sama, duk mala'iku da ke sama sai su so wannan bawa din. Thumma yudau lahu alqabulu fi ahli al-ardi, sai kuma a sa masa karbuwa a sauran mutane na ƙasa. Wato da Allah ya so Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya faɗa mala'ika Jibril, sai mala'ika Jibril ya ba da shela, dukkan mala'iku suka kaunaci manzon Allah. Kawo ko mala'iku suna da yawa, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sannan kuma sai aka sanya masa karbuwa a ban kasa. Karbuwa ba ga mutanen da suka zamani da shi ba, mutanen da kafin su zo sun ji labarin zai zo, kafin ya zo sun ji labarin zai zo, an ba da bisharar zuwa a cikin littattafansu, da ko mutanen da suka yi sa'ar yin tozali da shi, da ko mutanen da za su zo bayan sa har ya zuwa tashin kiyama. Ba mutumin da ya taɓa samun taron masoya irin su sallallahu alaihi wasallam. Da haka kaga wannan zaɓin ne na Allah, da Allah ya masa zaɓi sai ya zanto jama'a na ƙaunarsa ta wannan fuska. Abu na uku daga cikin dalilai ko sababba da ke sa a so manzon Allah, ra'afatuhu bi ummatihi, tausayinsa ga al'ummarsa. A ɗabi'a jama'a suna son mai tausayi, ba sa son mara tausayi. Duk shugaban da yake jin tausayin al'umma sai ga jama'a suna ƙaunar shi. Duk shugaban da baya tausaya musu, ya tsananta musu, sai ga jama'a ba sa son shi. To manzo Allah a cikin dukkan shugabannin da aka taɓa yi a duniya ba mai tausayi irin nashi, ba ko mai jin kai irin nashi. Da haka Allah ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Allah ya turo shi don ya zama rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ga dukkan mutane. Malamai suka ce mummune da kafirai duk manzon Allah rahama ne a gare su, sai dai a jikin mummune ta bayyana shine sun yi imani da shi, Za su ci moriyar imanin a nan duniya da kuma lahira. A nan duniya imani ya tsare musu jininsu, ya tsare musu dukiyoyinsu, ta yadda ba za a yaƙe su ba ko a ribace dukiyarsu a matsayin ganima. A lahira kuma imani ya zama garkuwa daga shiga wuta. Kafirai kuwa da ba su yi imani da shi ba, sun ma sun ci moriyar zuwan manzo Allah, domin da ya zo ya kira su zuwa ga imani suka ƙi, ya yaƙe su, ya karkashe su. Kisan da ya musu amfani zai musu, domin da ya ƙyale su kowane minti ɗaya za su ƙara, to suna ƙara yawan laifi ne a kansu. Da aka kashe su sai mala'iku suka huta da rubutan zunubi, sai wanda suka yi na da kafin a kashe su ne za a kama su da shi ranar tashin kiyama. Da an ƙyale su ba a kashe su ba, da ba a yi musu gata ba. Da haka kisan da manzon Allah ya musu a filin Badar da Uhud da Khandaq da sauran wurare, gata ya yi musu dan a rage musu azaba. Ma'ana ya kasance ma'ana ayyukan su na zunubi an riga ya takaita akan wanda suka yi. Da haka da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga al'umma, mai tausayi yake sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, lafazin na Imam Muslim ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Ba wani annabi da Allah ya turo face sai Allah ya alƙawali da shi cewa kana da addu'a karɓaɓɓiya, idan ka roki Allah za a baka. Fa ta'ajjala kullu nabiyyin da'awatahu, kowane annabi ko sai ya gaggawa ya roki abun aka bashi a nan. Sai ya ce wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah fa hiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Yace kowane annabi Allah ya masa alƙawari roƙe in baka. Duk annabawa kowa sai ya roƙi nashi a nan gidan duniya aka bashi. Yace ni kuma tawa sai na ɓoye ta, na ce a bari sai a lahira. Aka ce me kake so a lahira? Yace a cikin a lahira a bani damar in ceci duk wanda ya mutu bai taɓa yin shirka ba cikin al'ummata. Da haka ya ce fa hiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Ceton nan na manzon Allah zai shafi dukkan wanda ya mutu bai taɓa yin shirka ba. Duk wanda ya mutu baya bautan kabari, baya bautan Lata da Uzza, baya bautan duk tsantsar Ahlus sunna kenan, qaulan wahidan ba qaulani mukhtalifani ba. To wannan shine wanda zai dace da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan tausayin annabi ne yasa ya ɓoye wannan ceton. In ba haka ba da sai ya roki wata buƙata ta duniya a bashi, amma sai ce a ajiye mun wa al'ummata, tunda an yi masa alƙawarin wannan addu'a din. Sannan kuma na huɗu cikin sababban da suke sa ana son manzo sallallahu alaihi wasallam, cikakkiyar nasiha da yake wa al'umma. Mutum ne mai cikakkiyar nasiha. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ma min tayrin yuhalliqu janahaihi fi sama illa wa akhbarana minhu sallallahu alaihi wasallam ilma. Babu wani tsuntsu da zai kada fuffukensa a sararin samaniya face sai manzon Allah ya labarta mana wani abu mai amfani a tattare da shi in ya san akwai, saboda cikakkiyar nasihar sa wa al'umma sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Allah ya yi baiwa ga mummunai yayin da ya turo musu manzo daga cikin su, su mutane, yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawa, sannan yana koyar da su ma'anonin littafi, yana kuma koyar da su hikima. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, da can kafin ya zo suna cikin bata wanda yake mabayyani. Da haka cikakkiyar nasihar annabi sallallahu alaihi wa sallama ga al'umma wannan ta sa lalle a so shi saboda wannan. Sannan dalilai na biyar da suke ƙara jawo masa masoya sallallahu alaihi wa sallam, irin abin da Allah yake bance shi da shi na kyakkyawan hali da ɗabi'u na gari da ta'adu kyawawa irin wanda wani bai taɓa samun su ba. A nan gurin in nace zan buga misali shi kaɗai maudu'i ne, amma sai na zaɓo waɗansu hadisai wanda kawai zan karanta su ne a gurguje. Na farko, kana khuluquhul qur'an, wato ɗabi'unsa abin da alqur'ani ya ce ayi. Duk in ka ji alqur'ani ya ce ayi abu, to manzo Allah ya riga sauran mutane yi. In ka ji qur'ani ya ce a bar kaza, to manzo Allah ya riga sauran mutane dainawa. Wannan magana haka take, hadisi ne Imam Muslim ya rawaito. Sannan kana rahiman bil iyal, mutum ne mai tausayi ga mutanen gidansa, matansa da 'ya'yansa. Wannan hadisi Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito, sahihi ne. Sannan kana rahiman wa kana la ya'tihi ahadun illa wa'adahu wa anjaza lahu in kana inda. Mai tausayi ne, wani bai taba zuwa ba Annabi ya masa alƙawali face sai ya cika masa alƙawalinsa, in dai akwai abin bayarwa da zai bashi. Bai taba saba alƙawali ba. To kaga mai irin wannan ai za a so shi. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya ruwaito a cikin Al-Adab al-Mufrad. Sannan kuma kana tawil samti qalil ad-dahik, mutum ne wanda shiru ɗinsa zafi surutunsa yawa, baya yawan surutu, ballantana ya shiga cikin hauragiya da zantuka marasa amfani da shiga haƙƙin mutane da yi da mutane ko zagin su ko cin mutuncin su. Sannan qalilat dahik, ba mai ƙyaƙyata dariya ba ne sallallahu alaihi wasallam. Idan abu ya faru yakan yi murmushi ko da waɗansu sun fashe da dariya. Wannan hadisi ne hasan, Imamu Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa. Kana ashaddan nasi haya'an min al-azra'i fi khidriha. Manzon Allah ya fi budurwa mai kunya kunya sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imamu Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sannan kana ahsanan nas, ya fi kowa ihsani cikin mutane. Wa ajwadan nas, ya fi kowa kyauta cikin mutane. Wa ashja'an nas, ya fi kowa jarumta cikin mutane. Da kyauta da jarumta da kyan halitta ko kyan hali abu ne da ke sa mutum a so shi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To wannan kaga ababai ne da sa a so manzon Allah. Sannan abu na shida cikin ababen da suka sa lalle a so manzon Allah, wato abin da Allah yake bance shi da shi na halitta. Kaga can halaye ne, ɗabi'u ne na hali. Ka iya samun mai kyauta kila ko da bai kyakkyawa ba ne ta fuskar halitta, mai juriya, mai kunya, mai kyautayi, ko da ba kyakkyawa ba ne ta fuskar halitta. To shi manzo Allah sai ya hada da kyan hali da kyan halitta sallallahu alaihi wa sallam. Kana fi kalamihi tartilun aw tarsil, zantansa idan yana yi a cikin kowace kalma harufan na bin juna ba tare da sun sarkafe ba. A cikin kowace kalma, kowane sentence, kalmomin na bin juna ba tare da ya haɗe wata kalma baka ji ba ka ce in me kace. In manzo Allah na magana ba a ce masa haka, saboda basirarsa in ya zance sai maimaita sau biyu ko sau uku, saboda a cikin mutane akwai wanda ba sa fahimta da kyau, dan ya biyo kowa haƙƙinsa. Kuma an turo shi ne zuwa ga dukkan duniya, ba zuwa ga masu fasaha ko masu saurin fahimta ba. An turo shi zuwa ga masu saurin fahimta, an turo shi zuwa ga masu nauyin fahimta, masu ji da wanda sai an maimaita sau biyu ko sau uku za su ji. Da haka sai zanto a cikin zancensa yana maimaita zance, ba dan rashin fasaha ba, sai dan cikakkiyar fasaha da balaga da dabarun magana da azancin zance sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Sannan kana kasira sha'arin lihiya, gemunsa cikakke ne ba takaitacce ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan zai sa a so shi, saboda fuskar sa fuskar mazaje ce ba irin fuskar mata ba, ma'ana baya askewa. Sannan kuma wannan hadisin Muslim ne ya rawaito. Sannan kana raba'atan min alqawmi laysa bil tawil al ba'in wala bil qasir, tsaka tsakiyar mutum ne, baya cikin dogaye baya cikin gajeru. In ka gan shi da gajeru sai ka ce ga wani dogon mutum, in ka gan shi da irin dogayen nan zankalalo sai ka ce ga wani gajeren mutum sallallahu alaihi wasallam. Dirin sa diri ne mai ban sha'awa mai ban kai. Shi ma wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sannan kana azharar launi, launin sa mai kyan gani ne, ba fari ba ne wanda yake mai fatsi fatsi wanda yake ɗaukar ido kamar zabiya, fari ne mai sirkin jaja-jaja ko ja mai sirkin fari-fari sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafin hannu mai laushi, ba'idu ma bainal mankibaini, yana da allon kafaɗa yalwatacce mai faɗi. Ka san ɗan kut ba kyawu ba ne, muni ne. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi. Sannan kana shaybuhu nahwa 20 sha'ara, furfura bata cika kansa ba gawu, a'a ƙwaya 20 ce kawai ta yi furfura a cikin gashinsa, wato gashi ne baki wuluk mai sirkin ɗaya ɗaya fari, gwanin ban sha'awa sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imamu Turmuzi ya rawaito, kuma shi ma hadisi ne sahihi cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya. Sannan kana abyada musharraban bayaduhu bi humra, kana aswad al-hadaqati ahdab al-asfar. Manzo sallallahu alaihi wasallam idan ka kalli idan sa ƙwayar bakin ya kai matuƙa wajen baki, farin kuma shi ma ya kai matuƙa wajen fari. Sannan kuma yana da gashin gira sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana da gashin da ya kewaye ƙwayar ido. Kaga shi ma wannan dukkan ado ne a cikin halitta. Waɗannan kaɗan kenan. Sannan kana abyada malihan, fari kyakkyawa sallallahu alaihi wasallam, muqassadan, idan ido ya kalle shi baya haƙura sai ya ƙara waiwayawa ya ƙara kallonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi.
Waɗannan ababe guda shida wato kaɗan ne daga cikin ababe da ake kira dawa'il mahabba, waɗanda suke jawo a so mutum, kaɗan ne daga cikinsu. Sai mu tafi kai tsaye kan abin da yake shine maudu'in lecture, domin dukkan waɗannan wato shimfiɗa ce da sharar fage, amma kar gaban ka ya faɗi kuma ka ɗauka tsawaitawa zan yi, ba tsawaitawa zan yi ba, amma dai ko shakka babu shine mabuɗi, domin matashiyar lecture shine alamomin son annabi. Yanzu mun ji wajibci na son annabi, sannan kuma mun ji sababban da ke sa a so annabi. Yanzu kuma za mu gane alamomin son annabi. Son annabi da awa ce da kowane mutum na iya yi, mace ko namiji, balarabe ko bakin fata, dan sunna ko dan bid'a, kowa cewa yake ne masoyin annabi ne. Akwai ma ushaqun nabi, masu begen annabi. Akwai jam'u rasulullahi la yatasha'asu. Akwai wane ne, akwai wane ne. Saboda haka dai soyayya ga annabi ba da awa ce ta baki ba, dole sai mun kalli alamomi waɗanda suke gaskata ta. Alama ta farko daga cikin alamomin da ke gaskata soyayyar da mutum ke wa annabi, a mutum ya zanto mai yin da'a ga manzon Allah, mai biyayya a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine cikakken adireshi na san annabi, a ga kana masa da'a. Wannan ita ce babbar alama, ita ce kwakwarar hujja ta san annabi sallallahu alaihi wasallam, kai masa da'a. Da'a a cikin abin da ya shafi aqida, kudurin zuci, kar ka kudurce aqidar da ba manzon Allah ne ya koyar da duniya ita ba. Da'a fil ibadat, a cikin ibada, tun daga sallah har sauran ibadoji, sallu kama ra'aytumuni usalli, khuzu anni manasikakum. Da'a a cikin mu'amala ta rayuwa, wajen saye ko sayarwa, wajen maƙwabtaka, wajen zamantakewa da iyali, wajen zama tsakaninka da iyayenka ko zama tsakaninka da 'ya'yanka, wajen zama da ladabin zaman tare tsakaninka da wanda suka girme ka suke da falala a kanka ko waɗanda ka girma kake da falala a kansu. Wannan dole mutum ya yi koyi da manzon Allah cikin dukkan wannan da'a ga annabi a cikin haka. Wannan ɗaya ce daga cikin manyan alamomi na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ne wata magana kwanaki da waɗansu wanda ba sa fahimta daidai, ko in sun tashi sauraron zance sai su ji da kunnen hagu banda na dama, suka fahimce ta ba daidai ba. Nace cikin ayoyin Alkur'ani, a iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi. Amma shin wannan yana nufin kar a so shi? Ba mai hankalin da zai fahimci haka, sai in mutum yana da mummunan nufi, ya so ya birki ta zancen ka ba daidai ba, to sai ya fahimci haka. Wannan babu yadda ka iya da shi. Wanda yake kin ka, sai ka fada ruwa, sai ce kaga banza ya tayar mana da kura, ruwa fa ka fada. Wannan baya son ka, babu yadda ka iya. Kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasabi. Dukkan kiyayya ana sa ran watan wata rana zai zanto babu ita, sai kiyayyar wanda ya ƙi ka dan saboda wani dalili na hasada, wannan babu yadda ka iya. Mu koma kan zancen mu, da harshe na ilimi ba harigido ba, da harshe na masu hankali da bayani ba harshe na masu wauta ba. Ba aya da ta zo ta ce ya jama'a ku so shi, saboda ubangijin da ya halicce mu ya san ya yi masa tattalin da ko ba a ce a so shi ba za a so shi. Idan kai mummuni ka so shi a matsayinka da mummuni, to kafiran da suka so shi ba, kaga ba wai sun dogara ba ne kan wata aya da ta ce a so shi. To amma ayoyi sun zo so ya fi a ƙirga waɗanda suka ce a yi masa da'a, saboda mai abin da ke gaskata so ɗin shine da'a. Ko ka ce ina son shi, in ba kai masa da'a ba babu sa san bai zama gaske ba. Kuma yanzu ko mace ce ka ce kana son ta, ka je ka biya sadaki ka auro ta, ka ajiye ta a gida, amma ba ci ba sha ba kiwon lafiya in ba ta da lafiya, ba ruwanka da zumunci dangin iyayenta, ba ruwanka da kowa. Kuma ta kai ka kara kotu, aka ce ka sake ta ko ka ce da ita, ka ce wallahi alƙali ba zan iya rabuwa da ita ba saboda ina bala'in santa. Alƙali zai ce ƙarya kake, kana son ta ka bar ta tana kwana da yunwa, ka bar ta ba ta da lafiya baka ji kanta ba, ka bar ta saboda dalilan da suke nuna so din kai ba a gani ba tattare da kai. Da haka lokacin da mutum ya ce ina son manzo Allah, sai a kalli alamar shi ya masa da'a ko kuwa. Shi yasa sai Allah yake magana da'a. Qul ati'u Allah war rasul, ati'u Allah war rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul.
Wa ulil amri minkum. Kaga ati'u Allah wa ati'u rasul. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul. Istajibu lillahi, ko ansa kiran da manzon Allah yake muku, shela da kururuwa da yayi cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina, ko ansa masa. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da rayuwarku ne. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a. Ma'ana ayoyin suna da yawa. Ku so shi, ku bi shi, ku makalkale ma sunnarsa, ku yi masa da'a cikin abin da ya muku daɗi ko wanda bai muku daɗi ba, cikin abin da kuke so ko wanda ba kwa so, cikin abin da ya saba wa shugabanninku ko ya yi daidai da abin da suke so, ku bi shi, ku yi masa da'a. Kaga da'a ita ce babbar alama ta ina son annabi. Wallahi tallahi, dukkan wanda ya ce yana son manzon Allah baya masa da'a, da'awarsa ƙarya yake yi, ko da yayi baiti dubu so dubu, ƙarya yake yi. Da'a ita ce. Kuma na ce da su, a cikin sahabbai suna da yawa, kaddara ba wani sahabi a duniya sai waɗanda suka je yaƙin Badar, misali 310. Kaddara ba wani sahabi sai wanda suka yi bai'atul Ridwan 1400. Ka ce wannan shine the highest number na sahabbai, number ta ƙarshe daga ita sai a yi ƙasa. To a cikin su kuma idan muka bi tarihin su, cikin mutum 1400, dawa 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 ne suke da kasida ta yaban annabi? To balantana ba waɗannan ne kaɗai sahabbai ba. Sahabbai za su kai 100,000, za su kai 200,000. Akwai wanda tsakanin shi da annabi kawai a hajjatul wada, kafin nan bai taba ganin su ba, daga nan bai sake ganin su ba har bar duniya. Kuma sunan shi sahabi, tunda ya ga annabi yayi imani da shi kuma ya mutu kan imani bai yi ba, sunan shi sahabi. Illa iyaka wanda suke dab da annabi sun fi shi falala, tunda ba ɗaya suke ba wajen falala. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ba daidai suke ba. La yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Ba ɗaya suke ba, amma tare da haka sunan shi sahabi. To a ce cikin mutanen da sun kai 100,000 ko sun kai 200,000, amma wanda suka shahara da baitin waƙa da suka yi wa annabi suka yabe shi, Hassan bin Sabit. To daga nan fa Abdullahi bin Rawaha. To daga nan fa Al-Khansa. Daga nan fa sai wa? Sauran da ba su taɓa yin baitin waƙa ba suna son annabi ko ba sa son? Amma ga waɗannan guda uku, kuma waɗannan guda ukun da nan safa, ko Abdullahi bin Rawaha ko a abin nan zai abin nan Hassan bin Sabit, ko ma ko cikin wasu sahabbai, duk wanda za ka kawo wanda ya shahara da waƙa, ba sa cikin guda hudun da manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Ba sa cikin goman da aka yi musu albishir da aljanna. Ko suka ba suna cikin sahabbai, suna da falala. Amma hikimar da ke cikin nan, darasin da mai hankali ya kamata ya ɗauka, ashe baitin waƙa ba shine abin da ake yin shuhura da shi ba, ake yin fice da shi wajen ƙaunar annabi. A'a, da'a, biyayya shine babban abin da ake fice da shi wajen lalle wani masoyin annabi. Abin da duk yake yi yana kwatanta rayuwarsa ta annabi, yana ƙoƙarin yayi koyi da annabi. Wannan shine hakikanin soyayya. Amma ka baitin waƙa guda 1000 kuma ka saba hadisan manzon Allah 1000, to me amfanin ka? Me amfanin baitin waƙar ka? Kuma cikin baitin waƙar ma baka dora su kan sikelin Allah ya ce manzon Allah ya ce ba. Waɗansu akwai shirka, waɗansu akwai guluwi, waɗansu akwai abubuwa da suke nuna na ladabi ne tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahilta sunna ya gadar maka haka. To don saboda haka ya kamata a yi hattara. Da'a ita ce alama ta farko cikin alamomi na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, alama ta biyu, ta'azimuhu wa tawqiruhu, girmama annabi, jin girman sa a zuci.
Ba wani shugaba a duniyan nan, mai rai ko mara rai da duniya ta taba gani, wanda za ka ga girman sa a zuci sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zanto haka kake. Kowaye ya faɗi magana, magana sa bata kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kowaye ya aiki, aikin sa bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kowaye yake da matsayi, matsayin sa bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ganin girman sa a zuci, dan Allah ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wato yana daga cikin balaga ta Alqur'ani da mu'jiza ta Alqur'ani, aya ta magana akan nau'ikan haƙƙi guda uku: haƙƙin Allah shi kadai, haƙƙin manzon Allah shi kadai, haƙƙin da Allah da manzon Allah suka yi tarayya wajen suna da shi akan mu. Litu'minu billahi wa rasulihi, al-iman haqqun lillah wa haqqun li rasulillah. La budda an tu'minu billah wa la budda an tu'minu bi rasulillah. Dole kai imani da Allah kuma dole kai imani da manzon Allah. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. At-ta'zir girmamawa, mutuntawa, girmamawa, bi sau da kafa, wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, tasbihi safiya da yamma, wa ake wa tasbihi? Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga da at-ta'zir da at-tawqir alama ne na kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu'u an-nur alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. Lalle waɗanda suka yi imani da shi, suka karfafe shi, suka taimake shi, taimakon da ya isar da da'awa zuwa ga inda bata kai ba, to lalle waɗannan su ne masu rabota a gobe kiyama. Da aka girmama shi sama da girmama kowa. Girmama shi kuma yana daga cikin girmama shi girmama sunnarsa, girmama dokokinsa, girmama hadisansa, girmama maganganunsa. Duk wanda ya magana kowaye inda ta saba ta annabi suka je masa gefe guda. Mahaifinka ne, malaminka ne, shehi ne, waliyi ne, farkon waliye ne, ƙarshen waliye ne, ka sa wani farkon waliye, wani ƙarshen waliye, akwai wani khatamul auliya, ko ma waye dai. Da'u kullu qawlin inda qawli Muhammadin kama aminun fi dinihi ka mughamiri. Kowane zance ana dakatar da shi idan an ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Sannan kuma daga cikin alamomin son shi yawaita salati a gare shi sallallahu alaihi wa sallam, yawaita salati a gare shi da salatin da shi ya koyar da shi ya ce ayi. Salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai muqayyad bi awqat, akwai kuma mutlaq. Salatin da yake muqayyad bi awqat an iyakance shi ga lokaci, kamar salati da ake wa annabi cikin tahiya. Tahiya ba ta zama cikakkiya sai mutum ya karanta salati. Duk mutumin da ya karanta tahiyya a cikin sallah, sallan farilla ko nafila, sawa'un tahiyya ta farko ko ta ƙarshe, ko bai karanta salati a ciki ba, to ya tabbatar tahiyyarsa takaitacciya ce, ba ta zama cikakkiya ba. Na faɗi wannan magana saboda cikin fukahawa akwai wanda suke ganin ana yin salatin annabi ne kawai a tahiyyan ƙarshe. Amma Imamu Shafi'i ya ce da tahiyar farko da ta ƙarshe duk ɗaya ce, dai sai kayi salati ga annabi. Ya ita tahiyar ma bayan yabo da ta kunsa ga Allah ta ƙunshi ababe biyu ga annabi. Za ka yi masa sallama da salati, dan aya ta haɗa sallama da salati. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, wannan mai kenan salati. Sai ko me wa sallimu taslima. Idan ka zo tahiyya ai at-tahiyatu lillahi as-salawatu wat-tayyibat, assalamu ala an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Lokacin da kace as-salatu ala an-nabi wa rahmatullahi, kaga salati ga wa annabi. Sai kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kaga yanzu kai me salati kenan. Gashi kai sallama, kai salati. Dama aya ta hada guda wuyan sallu alaihi wa sallimu taslima. To sai kai tahiyar da babu salati a ciki, wato ka ki yin sallu kenan, amma kai taslima kenan. Kaga tahiyar ka ta zanto takaitacciya. Da haka wannan shine zance mafi inganci. Tahiyar da na karanta ita ce tafi inganci cikin dukkan lafuzza na tahiya. Amma akwai at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illallah ila akhirih. Wato assalamu ala nabi ko assalamu alaina, assalamu ala nabi ko assalamu alayka ayyuhan nabi. Zance da mafi inganci, lokacin da annabi ke da rai sahabbai suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Bayan annabi ya bar duniya sai suka dawo suna cewa assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, zuwa ƙarshe. A taƙaice dai abin da nake so in ce, kaga nan gurin salati a cikin tahiya ɗaya ne daga cikin wuraren da aka yi an kayyade shi lalle ayi salati. Daga nan wurin, daga cikin wurare Bayan ka ji kiran sallah, lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, azhar ko la'asar ko ma wace sallah daga cikin salloli guda biyar da aka sani a yini ko juma'a, lokacin da ake kiran sallah, ladabi guda biyar ne ake son ka lizince su a matsayin ka na mai biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, mai bin sunnarsa, mai kwaɗayin lada. Abu na farko, maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Manzo Allah ya ce za sami'tum mu'azzina faqulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da yake faɗa, sai dai wajen hayya ala sala da hayya ala fala kawai za ku ce la haula wala quwwata illa billah, amma duk sauran wurare yadda ya faɗa haka za ku faɗa. Kaga ladabi na farko kenan. Ladabi na biyu, yana gama kiran sallah sai kai wa annabi salati da salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad. Dan manzo Allah ce summa sallu alayya fa innahu man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Ku yi min salati domin wanda ya min salati dai Allah zai masa 10. Bayan ka gama salati da salatul Ibrahimiyya ɗin nan da yake sananne, abu na uku sai ka karanta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Daidai nan gurin cikon warzuquna shafa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad bai inganta ba, amma wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Kuma akwai wadanda idan sun ji kiran sallah ana gama sai su kama Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma. Kuskure ne, sai ka fara yin salati sannan ka karanta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma. Sannan akwai masu kiran sallah da idan sun yi kiran sallah kuma sai su karanta wannan alasifika ana ji, shi ma kuma bid'a ne. Ka kashe lasifika kai kai kadai, mu ma muna yi mu kadai. Sai kuma ya ce mu roƙa masa wannan. Kaga idan ka gama wannan sai kuma ka karanta raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nabiyya. Idan ka gama wannan kuma sai ka daga hannu kai addu'a, tunda manzo Allah ya ce addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a mai da ita baya. Duk wanda ya roki Ubangiji wata buƙata tsakanin kiran sallah da tayar da iqama, ana sa ran addu'ar sa ta karɓau, dan saboda ɗaya ne daga cikin lokuta na karɓa ibada, hali ne cikin halayen ansa ibada. Addu'ar mace ko namiji, ko kina zaune a gida ki ya halatta. Ranar juma'a da daren juma'a ya ce fa inna salatakum ma'rudatun alayya, salatin da kuke mun fa ana nuna mu, ana sanar da ni. Kar ka ce yaya miliyoyin musulmai a duniya yau ake kaddar musulmai da miliyan dubu biliyan da ɗoriya ma akan biliyan, yaya za a yi? Wannan hanya ce ta gaibu da Allah ke sanar da annabi ta hanyar da shi Allah ya sani. Manzo Allah ba mu labari, dole mu gaskata. Yace duk salatin da za mu yi za a sanar da shi, ma'rudatun alayya, za a bujuro mun shi. Sai ɗaya daga cikin sahabban da ya ji shi ya ce ya za a bujuro maka da salatan mu wa qad arimta, bayan ka riga ka riddige a cikin kabari. Sai ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya, Allah ya haramta wa kasa cin naman annabawa. Ma'ana kasa ba za ta ci naman annaba ba. Kowane annabi da aka binne shi, inda zaka je kabarin sa yanzu ka ɗauko shi, yana nan kamar yake lokacin da yake da rai, ba abin da ya tawaya a jikinsa. Wannan tsaro ne Allah bai wa gangan jikin annabawa. To ballantana kuma shugaban su, mafificin su, shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka dai yawaita salati ga annabi, kaga lokacin tahiya da bayan kiran sallah. Saboda haka da kuma a cikin sallah ta mamaci, bayan kabbara farko mutum zai karanta Fatiha, bayan kabbara ta biyu mutum zai karanta salatin annabi. Kaga wannan shi ma salati ne wanda yake muqayyadun bi zaman. Haka kuma da duk lokacin da kaji an ce annabi Muhammad sai ka ce me? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga nan gurin ma salatin ka yana da alaka da ambatansa da aka yi. Kaga duk wannan muqayyad da bi awqat da dai waɗansu wurare. To daga nan gurin sai salati wanda yake ƙofa a buɗe, kai kadai kana zaune sai ka tana annabi sai kai masa salati a gida, a ofis, a kasuwa, a mota, a daji, a gona, a wurin kiwo, a shagon ka na telanci, ka tuna annabi sai ka masa salati. Kana da tsarki, ba ka da tsarki, kana da janaba, ba ka da janaba, kina da haila, ba ki da haila, duk ya halatta. Ba kai da cewa bai halatta kai salati ba sai kai alwala ko sai kana da tsarki. To kaga wannan yawaita salati ga annabi ko shakka babu alama ce ta san shi. A nan gurin idan za ka yi salati sai ka yi salatin da annabi ya koyar, shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan duk riwaya ta tabbata da su. Amma kaga ba za ka yi salatul fatiha tun da babu shi a cikin hadisi. Sannan ba za ka yi salatin tunanjina ba dan ita ma babu ita a cikin hadisi. Ba kuma za ka yi salatin nariya ba dan ita ma babu ita cikin hadisi. Amma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Ko ka kara fil alamin innaka Hamidum Majid, ko babu fil alamin kawai ka je innaka Hamidum Majid. Duk riwayoyi sun zo da wannan. Wannan salatin tabbatacce wanda aka ji daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam shine hakikanin salatin da yafi kowanne falala. Salatin da ya koyar, ba wanda wani ya kirkiro masa ya kago masa ba, salatin da shi ya koyar da kansa, shi aka ji daga bakin sahabbai. In ka ɗauki Sahih Bukhari, ka duba kitabut tafsir cikin suratul Ahzab, faɗin Allah ta'ala: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ka duba hadisin Ka'ab ibn Ujra, shi zaka gani a rubuce cikin Bukhari. Ko ka duba wani littafin daban na tafsiri wanda yake lazantar kawo hadisai wajen fassara ayoyi, kamar irin su Imam Ibn Kathir cikin littafin sa Tafsirul Qur'an al-Azim, ko irin su Tafsirul Bagawi, ko tafsir Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari, da sauran littattafai na sunna waɗanda suke lazantar asar, suke lazantar ruwayoyi don fassara ayoyin Alqur'ani, suke kulla dangantaka ta kai tsaye tsakanin riwaya tabbatacciya daga manzo sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alqur'ani saukakku akan manzon Allah din. Wannan haka zaka gani. Abu na huɗu daga cikin alamomin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasratu tazakkurihi wa shauqi ilayhi, yawan tuna shi, begen ina ma in haɗu da shi, ina ma in gan shi, ya Allah haɗa ni da shi bayan mutuwa. Kar ku ce na yi son kai. Ya Allah haɗa mu da shi bayan mutuwa. Ya Allah haɗa mu da shi a farfajiyar kiyama. Ya Allah haɗa mu da shi a taukin Alkausara. Ya Allah haɗa mu da shi cikin aljanna, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To ka ji zuciyarka tana raya maka wannan shauku kenan, bege, dandanan ka tuna shi. Idan ka tuna shi, sai kai wani aiki da ya shiryar a wannan lokacin. A cikin dukkan 24 hours da kake da shi, akwai abin da manzon Allah ya shiryar. Rana, dare, hantsi, yammaci, safiya, garjin azhar, a kowane lokaci akwai wata sunna ta annabi da ta bi ta wajen ta gifta. In ka tuna shi a lokacin, sai ka yi ta. Akwai wani zikiri matsakaici ko dogo ko gajere wanda za ka maimaita, ko wanda ba ce ka maimaita ba, sai ka yi don tuna shi, ka ji kana begen haɗuwa da shi. Ko shakka babu, wannan ɗaya ce daga cikin manyan alamomi na san shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzon Allah ya ce: "Min ashaddi ummati li hubban nasu yakununa min ba'di, yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali." Yace cikin waɗanda suka fi tsananin sona, ba ya ce su suka fi kowa son shi ba, amma a cikin waɗanda suka fi tsananin sona akwai waɗansu mutane za su zo bayana, ba su ganni ba, za su zo bayana. Ɗayansu zai so ina ma ya bayar da dukkan iyalin gidansa, ya bayar da dukkan dukiyarsa don ya ga annabi ko da rabin minti ne. Wannan babbar alama so ce. Ka ba da motocinka da komai da kaddararka da jarinka da gidajenka na Abuja don ka ga annabi kawai tsawon rabin minti, ka ji kana begen haka. Maza Allah ce akwai su ɗaiɗaiku za su zuwa baya. Ba da awa bace, ba sai ka faɗa ba, tsakaninka da Allah, Allah ya sani in zuciyarka haka take, in tawa haka take, in tashi haka take, in tasa, in taku, in tasu haka take. Ba sai ka yi da'awa ba, ka ce ni ne sharu, haka nike. Al-ash'ariyun, mutanen Abu Musa al-Ash'ari suka taso daga Yaman dan tunanin annabi, dan su zo Madina su gaishe. Suna shigowa Madina sai suke rajas. Rajas wani tsari ne na waƙe, kalmomi da ake faɗa a wani tsari sananne a wajen malaman harshen Larabci. Suna ta cewa: "Gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba, gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahaba." Suke cewa, Allah sarki, gobe gobe za mu ga masoya annabi da sahabbansa, gobe gobe za mu ga masoya. Wato sun je zangon ƙarshe, daga shi ba wani wurin kwana sai Madina. Suke maimaita wannan kalmomin, shauki da bege ya kama su: "Gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba." Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi. Bilal ibn Rabah, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin masu kiran sallarsa, lokacin da mutuwa ta zo masa, matarsa ta gani ta tabbatar halin da yake cikin mutuwa zai yi, sai ta ce: "Wa wailahu," ta ce kai kansa, mutuwa zai yi. Shi kuma da ya ji ta sai ce: "Wa farhahu," ya farin cikinsa ba bakin cikinsa ba. "Gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hizba." Ita gobe yawar haka mun tare da masoya annabi da sahabbansa.
Ma'ana wannan ke nuna rayuka na mummunai Allah na sada su da juna ko da suna cikin hayatul barzakhiyya, rayuwa ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, ta wata hanya ta gaibu da Allah ne ya san tafasil ɗinta, filla fillan bayaninta. Mu sai dai mu santa a dunkule mai imani da ita, amma ta kaka ta yaya Allah ne fi kowa sani, mu kuma dole mu gaskata bisa ga haka. Saboda haka begen Annabi sallallahu alaihi wasallam, san haɗuwa da shi, yawan tuna shi, alama ta cikin alamomin sansa. Alama ta biyar, san alu baituhu, mutanen gidansa, zurriyarsa, ahlul bait. Manzo Allah ya yi wasiti da ahlul bait, ya ce udhakkirukum Allah fi ahli bait, ina tunatar da ku Ubangiji game da iyalin gidana. Abin nufi ku so su, ku girmama su, ku mutunta su. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Zaid ibn Arqam, ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bima'in yawman, bima'in yud'a Khumman. Wata rana manzon Allah ya tsaya a daidai wani tafki da ake kiransa Khum, wanda ake kira Gadir Khum. Wannan hadisin na zaɓo shi cikin hadisai masu tarin yawa ba dan koyo ba, saboda zai ba mu fa'idar abin da nake so, san ahlul baiti, sannan ko mu yi bayani, mu yi raddi ga 'yan Shi'a dangane da fahimtar da suka yi wa hadisin a karkace da ƙari da suka yi. Sai na rubuto shi da larabcinsa yadda yake cikin Sahihi Muslim, ba tare da ƙarin kalmomi da waɗansu suka yi ba. Wannan ruwa ko tafki yana tsakanin Makka da Madina. Fa hamidallah wa asna alai, maza Allah ya yabi Allah ya gode masa, wa wa'aza wa zakkar, yayi wa'azi ya tunatar. Thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, ala ayyuhan nas, fa innama ana basharun yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujib. Yace ya ku mutane, ni fa dan adam ne, saura kiris jakadan Ubangiji na ya zo mai ansa masa, wato mala'ikan mutuwa kenan, zai zo karɓar rai kuma zan ansa masa. Wa ana tarikum fikum sakalai, zan bar muku waɗansu ababai masu nauyi guda biyu. Awwaluhuma kitabullah fihi al-huda wan nur, na farkon su littafin Allah, a cikin sa akwai shari'a akwai haske. Fa khudhu bi kitabillahi wastamsiku bihi, ku yi riko da littafin Allah, ku kankabe shi da hannunku. Fa hatta ala kitabillahi wa raghaba fi, manzo Allah ya kwadaitar ya zaburar game da riko da littafin Allah. Sun makala, sannan ya ce wa ahlu baiti, abu na biyu shine iyalin gidana. Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ina tunatar da ku Allah game da iyalin gidana, ina tunatar da ku Allah game da iyalin gidana, ina tunatar da ku Allah game da iyalin gidana. Daga nan sai Hussein Bisad, ɗaya daga cikin wanda suka rawaito hadisin daga Zaid bin Arqam, sai ya tambayi Zaid bin Arqam, tunda Zaid bin Arqam sahabi ne, yace da shi wa man ahlu baitihi, su waye iyalan gidan Annabi? Anan shine mahallin shahid din. Su wane ne iyalan gidan Annabi? Ya Zaid, ya kai Zaid, alaysa nisa'uhu min ahli baitihi, shin matansa ba sa cikin iyalan gidansa? Hadisin ba yana nufin mu riƙe shiriyar matansa ba kenan? Fa qala, sai Zaid ya ce nisa'uhu min ahli baitihi, eh, matansa suna cikin iyalan gidansa. Walakin ahli baitihi, amma in kana so ka san faɗin kalmar ma'anar iyalan gidansa ba ta takaituwa akan matansa. A'a, man hurima sadaqatu ba'da, duk wanda aka haramta wa cin sadaka bayan Annabi to suna cikin ahli baiti. Sai Hussein ya sake cewa wa manhum, to su wane ne? Kala, sai Zaid bin Arqam ya ce da shi hum alu Ali wa alu Aqil wa alu Ja'far wa alu Abbas. Yace suna dukkan zuriyar gidan Ali bin Abi Talib da zuriyar gidan Aqil bin Abi Talib da zuriyar gidan Ja'far ibn Abi Talib da zuriyar gidan Abbas ibn Abdul Muttalib. Yace dukkan wanda yake in an bi salsalarsa yana dangantuwa zuwa ga ɗaya daga cikin gidajen nan, to ya zama cikin ahlul bait. Kala, sai ce kullu haula'i hurima sadaqa bada, dukkan waɗannan an haramta musu cin sadaka. Kala, sai Zaid bin Arqam ya ce na'am, da an haramta musu cin sadaka.
A nan gurin su 'yan Shi'a suna taƙaice Ahlul Bait ga zuriyar gidan Aliyu kaɗai. To ga nan gurin Zaid bin Arqam, wanda ya ji hadisin kai tsaye daga Annabi, ya ce da zuriyar gidan Aqilu, da zuriyar gidan Ja'far, da zuriyar gidan Abbas duk suna cikin Ahlul Baiti. Sannan su 'yan Shi'a ba sa shigar da matan Annabi cikin Ahlul Baiti, da haka ne ma suke zagin matan Annabi, musamman Ummu na Aisha da kuma Nana Hafsa bintu Umar. A nan gurin Zaid bin Arqam, marwayacin wannan hadisi, ya tabbatar da cewa matan Annabi suna cikin me? Ahlul Baiti. Kuma ma a hankalce da shari'ance, idan an ce iyalan gidan wane, wa ya kamata ya fara shiga tsakanin matansa da 'ya'yansa? Su fa 'ya'yan reshe ne, ita mace ita ce asalin, da ɗan daga jikinta aka ɓalgace shi. To yaya ɗan zai zama iyalin gidanka a ce ko matar ba iyalin gidanka ba? Sannan ya halatta mutum ya ce iyali na, ko da matarsa bata taɓa haihuwa ba, karariya ce. Mace kaɗai sunanta iyali da larabcin Alƙur'ani. Dan ga lokacin da mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim suna masa bishara cewa zai haihu, za a haifa masa da, lokacin ba a haihu din ba, matarsa sai take mamaki. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, take mamaki. Allah ce fa basharnaha bi Ishaq, sai muka mata bishara zaki haifa da Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, bayan Ishaq din kuma za a samu jika shine Yaqub. Sai mamaki ya karu. Qalat, sai ta ce ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha? Zan haihu ga ni tsohuwa, ga mijina ma ya tsufa takwas takwas. Inna hadha la shay'un ajib. Abin mamaki kenan. Kalu, sai mala'iku suka ce ata'jabina min amrillah? Kaga ata'jabina, ya'un ɗin nan ai ya'ul mukhataba ce, da mace guda ɗaya ake magana, ita ce da matar Annabi Ibrahim. Ata'jabina min amrillah, mamaki kike game da al'amarin Ubangiji? Rahmatullahi wa barakatuhu, rahmar Allah ce da albarkarsa, alaikum ahlal baiti, akan ku ranke daɗe masu gida. Ma'ana da ita kaɗai ma aka ce mata alaikum ahlal baiti, akan ku ya masu gida, ya iyalin gida. Ai da ita ce magana, ba da Annabi Ibrahim ba. To kaga a nan gurin iyalin gidanka matan ka sun shiga. Kuma cikin aya ta mubahala, lokacin da Kiristoci suka zo daga Najran suka yi jayayya da manzon Allah, aka saukar da Ali Imran tun daga aya farko har zuwa aya ta 80 da wani abu. A cikin waɗannan ayoyi sai Allah ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-haqqi fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al lanata Allahi 'alal kadhibin. Ma'ana ku kirawo iyalinku, ƴaƴanku, ni ma in kirawo nawa, ku kirawo matanku, ni ma in kirawo nawa. Kaga da ƴaƴansa da matansa ne suna cikin me? Ahlul Bait kenan. Mu zo mu yi ibtihali, mu roki Ubangiji, fa naja Allah la tallahi alal kadibin, mu yi mubahala, mu tsinewa makare. Kaga sai aka ce manzo Allah ya ce musu ku kirawo ƴaƴanku in kirawo nawa, ku kawo kanku ni ma in zo da kaina, ku kirawo matanku ni ma in kirawo matana, nisa'ana wa nisa'akum. To sai in shi'a suka ce wai matan annabi ba sa cikin Ahlul Bait. To kaga wannan jahilci ne. Kuma sai suka ga hujja da wani hadisin daban cikin Muslim wanda manzo Allah ya lulluɓe Hassan da Hussein ne da Fatima cikin bargo, ya ce haula Ahlul Baiti. Abin da hadisin ke nufi, waɗannan wani ɓangare ne na iyalin gidana. Domin idan kun ce su kaɗai ne Ahlul Baiti, to sauran a'imma ɗin 12 kuma da ko kawo ina suke? Kaga su ba sa cikin wannan bargon a lulluɓe, a lokacin ma ba a haife su ba. To kaga a nan gurin duk sai su rushe kansu ta inda ba su sani ba. Bayan dukkan wannan wanda yake nafilar zance ne, mu koma asalin maganar mu. Asalin maganar mu dai ita ce abu na biyar daga cikin alamomin san Annabi, san iyalin gidansa, san zurriyar gidansa. Zurriyar gidansa kuma shine muka ce duk wanda suke dangantawa zuwa ga waɗannan gidaje da hadisi ya bayyana. Mu so su, mu girmama su, mu ga mutuncin su, mu shigar da su cikin salati, mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kar mu takaita, mu sa su cikin salati, mu ga mutuncin su in mun gansu a waje, kar a faɗa musu bakar magana. To amma anan idan rayuwa ta yi tsawo, tarihi ya tafi da yawa, tantancewa na jikan Annabi ne yana bukatan cikakken sani. Abu ne da ake so a gina shi bisa ga yaƙini, ba bisa ga zato ba. Domin mutane da dama suna yin da'awar gidan Annabi, su ce zuriyar gidan Annabi.
Dukkan wani shehun ɗariƙa sai da aka ce jikan annabi ne. Ba wani shehun ɗariƙa a duniya da ba ce jikan annabi ba ne ba, ko ɗariƙar da ka sani ko da baka sani ba. Kai a nan gurin ka san Tijjaniya da Kadiriya, to banda ita a waɗansu guraren su Shazaliya, su Burkaniya, su wace ce, idan ka je duk kowane shehi an ce masa jika annabi. Sannan da tafiya ta tafiya har Kulaini ma da ya zo kwanan ne ya ce shi ma jika annabi ne, ba farishe ne fa shi, ba ma Quraishi ba, amma sai jika annabi ne. A nan gurin wata rana ma an taɓa cewa wai Zakzaki ma yayi kama da annabi. To kaga wannan magana tana kusa da ridda, dan Zakzaki bakin fata ne, annabi kuma fari yake balarabe. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne ta fuskar halitta, wanda ban tsammanin Zakzaki ya kai 1 bisa 100 ɗin kyawun annabi. To kaga a nan bai dace a kwatanta wani nakasashe da cikakke ta kowane ɓangare ba. Kwatanta nakasashe da cikakke wani nau'i ne daga cikin nau'ika na zalunci wanda bai dace wa musulmi mai hankali yayi. A taƙaice dai, kar ku manta, da'awar gidan annabi za a iya yin ta, dan an yi da'awar annabtar ma. Wani ya zo ya ce shi annabi ne, Musailama ya ce shi annabi ne, Mukhtar bin Ubayd as-Saqafi ya ce shi annabi ne, Saja wata mace ce a Yaman, ita ma ta fito ta ce ita annabi ya ce ma. Har ma ɗaya daga cikin mabiyan ta yake cewa tabbi da mu kan rabon mu ya fi da kowa tabewa, annabawan sauran mutane duk maza, mu annabin mu mace. Tace adhab nabi'atuna unsa nutifu biha wa asbahat anbiya'un nas dhukurana. Mu annabiyar mu ta zama mace kawai muna kewaye da ita, sauran annabawa kuma duk mazaje. To kaga an yi da'awar annabta ba, ballantana kuma da'awar Ahlul Baiti, ballantana da'awar sariftaka. Da haka yayo kuke ganin mutane suna yawo a cewa wani sidi, a cewa wani kaza kaza, har a rinka wani ganganci a cewa mutum wai daga Allah sai kakanka. Duk wannan rashin ladabin magana ne ma mutum ya faɗi wannan, bai dace ba. Ko mutum ya zo ya tsare mutane da doguwar sanda da wata jar hula saura ja zungurariya kamar sarkin maroka, wai ya zo ya ce wa a bashi don girman kakansa. Sai a ce da sai kakanka ya hana a ci sadaka, ya ce ko Ahlul Baiti ba sa cin sadaka. Abu na shida daga cikin alamomin san annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato na kusa da ƙarshe kenan, san sahabbansa. San annabi, san sahabbansa alama ce ta kana son shi kaso sahabbansa. Saboda ga ka'ida sai aka ce ga wani mutum aminin mahaifinka ne, tare suka yi samartaka, kila shi ya masa abota a auren fari, shi ma yawa mahaifinka abota, har suka girma. Tarihi ya nuna tare suke. In kai ɗa na gari ne, me ya kamata ka mu'amalanci wannan mutumin? Girmamawa da biyayya, saboda sahibin mahaifinka ne. To ka sani fa san da kake wa annabi fa ya fi san da kake wa mahaifinka. Ashe girmamawar da za ka yi wa abokin mahaifinka, wato wadda za ka yi wa sahabin annabi, ta fi wadda za ka yi wa abokin mahaifinka. Domin idan ka ce ai sahabin annabi baya da kirki, ma'ana za ka iya cewa abokin mahaifinka mutumin banza ne. To lokacin da abokanan mahaifanka suka zama mutanen banza, shi mahaifin naka ya zama me? Domin Hausa suka ce abokin ɓarawo. Sai ka zo ka ce kai mahaifinka mutumin kirki ne, amma sahabbansa da abokanansa ba su da kirki, daga mazinata sai yan giya, sai masu cin amana, sai yan handama da babakere, duk haka suke, amma shi kaɗai ne mutumin kirki. Kuma ka ce kuma sahabbansa ne, tare suke koyaushe. To kaga a nan gurin ka zargi mahaifinka ne baka sani ba. To kamar haka ne yan Shi'a suka ce shi annabi mutumin kirki ne, amma sahabbansa duk ba su da kirki. Wal iyazu billah. Kaga wannan mummunan magana ce. Duk wanda ya ce yana da san annabi baya san sahabbansa, ƙarya yake. Dan ka'ida sai ka so sahabban annabi, don Allah ya yabe su, fallazina amanu bihi, sahabban kenan, wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Suka karfafe shi, suka taimake shi, suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Allah ce ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu rabauta. Sai in Shi'a suka ce san bu yadda ba. Allah ya yabe su, ya gafarta musu, ya wanke su. Ana son sahabbai saboda tarayya da suka yi da annabi a zamani. Sun yi tarayya da mu wajen yin imani da annabi, amma sun tsora akan mu saboda su sun rayu da shi, mu ba rayu da shi ba. Wannan rayuwar tare da shi, doriya akan imani, ita ce ta tabbatar musu da falala. Kaga akwai mutanen da sun yi zamani da annabi, zamani ya haɗa su, amma da ba su ga annabi ba, ba su samu falalar sahabantaka ba. Yanzu Najashi sarkin Habasha ya yi zamani da annabi, ya samu saƙon annabi, annabi ya samu sakonsa, sun aika wa juna da saƙonni, amma tare da haka bai rabauta da ganin annabi ba. Da haka ba a sa shi cikin sahabbai, sai dai a ce masa tabi'i.
Hassan al-Basri da ake cewa sayyidu tabi'ina, ɗaya daga cikin matan Annabi ce ma ta rene shi, in yana kuka ta ɗauki mamanta ta sa a bakinsa don yayi shiru, duk da babu nonon da zai sha. Ita ce Ummu Salma. Amma kuma tare da haka tabi'i ne, ba sahabi ba ne, mutum da yana yaro an haife shi yana jariri, bai kai ya hankali ba, ballantana ya yi imani da Annabi. Kafin ya girma ya zama mutum, ya san me yake ciki, ya kai sunnar tamyizi, ya yi imani, Annabi ya bar duniya. Kaga tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Da haka Abdullahi dan Umar ke cewa waqafatun waqafuha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam khairun min ad-dunya wa ma fiha. Tsayawar da suka yi ta ɗan lokaci da Annabi ta fi duniya da abin da ke cikin da falala. Suna masu imani da shi, gashi sun gan shi, wannan ya fi komai daɗi a duniya, ya fi duniya da abin da duniya ta kunsa. Wannan shi ya tara musu falala su sahabbai din. Da haka Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. A nan ba a nuna sahabbai ba sa yin kuskure, ba masumai ba ne, suna iya yin kuskure. Amma shin me yafi rinjaye tsakanin daidai ɗinsu da kuskurensu? Ko shakka babu daidai ɗinsu ya fi kuskurensu yawa. Sannan shin kuskurensu an gafarta musu ko ba a gafarta musu ba? Allah ya ba da labari ya gafarta musu. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim. Allah ya gafarta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi tubansa, ya karɓi tuban al-muhajirun, ya karɓi tuban al-ansar, wanda kuma su ne sahabban al-muhajirun ko al-ansar, Allah ya karɓi tuban su. Da haka wannan ita ce matsaya da ya kamata mutum ya tsaya. Kar ka ɗauka a zuciyarka sahabbai ba sa laifi ko ba su taɓa yin kuskure ba. A sun taɓa yin kuskure, ba masumai ba ne ba, amma an yafe musu kuskuren, an gafarta musu zunubansu, sannan daidai ɗin su tafi kuskuren su yawa. Da haka su adalai ne ta wannan fuskar, dan Allah ya adalantar da su gaba ɗaya. Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Ubangiji ta'ala ya leka zukatan bayi a ƙarshen zamani, sai ga babu zuciya mafi tsafta da haske da tsarki irin zuciyar manzon Allah. Da haka sai turo shi ya mai da shi shine annabin sa na ƙarshen zamani. Sannan Allah ya sake leka zukatan bayi, sai ga ba zukata mafiya tsafta da aka kaddaro za a halitta irin zuciyar sahabbai. Sai Allah ya jawo zamanin su ya haɗa su da zamani ɗaya da manzon Allah. Yasa su suka zanto su ne wazara'u dini, masu taimakon addinin sa, masu taimakon sa wajen yada addini. Sai ce da aka ku girmama su, ku san falalar, ku san matsayin su. To kaga su ma Allah ya zaɓe su ne irin yadda ya zaɓi annabi. Da haka aka ba da bisharar annabi cikin at-taura da Injila, yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan siffar annabi cikin at-taura da injila kenan: al-amru bil ma'ruf, an-nahyu 'anil munkar, tahlil at-tayyibat, tahrim al-khaba'ith, wada'u al-athar wal aghlal 'anil nas. Wato umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halatta daɗaɗan al'amura, haramta munana, sannan ɗaukewa mutane nauyi da ya nauye gadon bayan su. Siffar annabi kenan a cikin attaura da Linjila. Su ma sahabbai ɗin kuma ga siffar su cikin attaura: ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum. Haka suke, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Ruku'i, sujada, tsanantawa kafirai, kyautatawa mummunai. Ruku'i, sujada, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardarsa. Fi ma hum fi wujuhihim min athar sujud, alamomin su na kan gurbin, wato goshin su saboda gurbin sujada. Sai Allah ce zalika ma saluhum fit tawrat. Lafazin masal yana nufin alwasfu. Zalika ma saluhum fit tawrat, ay zalika wasfuhum fit tawrat, tilka sifatuhum fit tawrat, zalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injil. Siffar su kenan cikin attaura da Linjila. Yadda aka ambaci siffar shi, haka kuma aka ambaci siffar su. To sai kace kai baka yadda da su ba. Kaga ko shakka babu wannan butulci ne. Da aka san sahabban annabi na ɗaya ce daga cikin alamomi na kana san annabi. Abu na ƙarshe ya yan uwa, daga cikin alamomin da ke nuna san annabi sallallahu alaihi wasallam, hubbu sunnatihi wa da'ina ilaiha fi kulli zamanin wa makan. San sunnarsa, san masu kira zuwa ga sunnarsa, yan gwagwarmaya sai sunna, sai sunna. Eh, mutanen da lokacin da waɗansu suke tarawa wani mabiya da masoya, su.
Su kuma suna ƙoƙarin su tarawa annabi mabiya da masoya. Wane ce ku zo ku bi wane, su kuma su ce ku zo ku bi annabi. Wane ce ku zo ku riƙe sunnar annabi, ku zo ku riƙe sunnar annabi. Can kuma ga wani gefe na cewa ku zo ku bi ɗariƙar wane. Waɗanda suke masu kira zuwa ga sunnar annabi, ka san su ko baka san su ba, kun yi zamani ko ba ku yi zamani ba, ƙaunarsu yana daga cikin alama ta kana son sunnar, kana son annabi, son sunnar annabi, son masu kira zuwa ga sunna. Wannan ko shakka babu alama. Da haka muke son sahabbai dan su suka fi kowa fice wajen kira zuwa ga sunna. Muke son zaratan tabi'ai irin su Al-Hasan al-Basri da sauransu. Muke son zaratan tabi'ut tabi'in irin su Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. Muke son zaratan malamai da suka ceto tarihi irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su al-Imam Ibn al-Qayyim, irin su Ibn Abdul Hadi, irin su al-Imam Ibn Kathir da sauransu, irin su Shamsuddin az-Zahabi, irin su al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Muka zo hakan su Shehu Usman ibn Fodiyo, irin su Abdullahi na Gwandu, Balaraben ƙasar Hausa, saboda kira zuwa ga sunna. Su ba sa cewa ku zo ku biya ne a riƙa wani biye biye a gefe. Zo ku bi annabi kai tsaye, kai ɗaya, guda ɗaya kawai. Haka idan ka duba littattafan Shehu Usmanu sai ka ga dalalatu wujubil kitabi was sunna, dalilan wajibcin bin Qur'ani da hadisi. Kaga wannan ihya'u sunna wa Ikhmadul biɗa, rayar da sunna da kuma rufe biɗa. Kaga duk wannan alama ce ta Shehu Usman bai taɓa cewa zo ka bi Shehu wani ba, abin da kita zo ka bi annabi. Eh, to da haka sai muke son ta wannan fuskar. Eh, amma kaga ai waɗansu sun ara sun yafa. Amma hakikanin gaskiya, hakikanin gaskiya, alamar kana son sunnar, kana son annabi, a kana son sunnarsa, kana son mabiya sunnarsa. Jama'a, ko shakka babu, fage na son annabi fage ne mai faɗi, fage ne mai yalwa. Kuma tunatar da mutane wannan wato abu ne da ahlus sunna suke a kowane lokaci, a kowane zamani, a cikin kowane darussan. Da haka kake ganin karatun hadisi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Muwatta na Imam Malik, Riyadus Salihin, Umdatul Ahkam. Saboda motsi kaɗan a ce ana Abu Hurairah qala Rasulullahi, ko kuma ku ce me? Motsi kaɗan ana Abdullahi bin Umar qala Rasulullahi, ko kuma ku ce me? Saboda san annabi, idan ka je majalisin mu kaiwa annabi salati kaɗan ka yi su 30. Duk masallacin ahlus sunna in ka je ka zauna darasin awa ɗaya, ka yi ɗan ƙanƙanin salati ba da yawa ba, za ka yi su 30. Ko kuma tare da haka sai a ce mu ne muke annabi. Su ko masallacin su ba inda ake karanta Bukhari, ba inda ake karanta Muslim, ba inda ake karanta Abu Dawud ko Tirmidhi. Sai waɗansu tatsuniyoyi da hira da labarai da an yi mafarki da wane, an ga wane a cikin dare yayi kaza yayi kaza, wane ya an je makabarta ya rako mutane rakiya, sai da aka zo ƙofar mazugal sannan ya koma. Saboda haka dai hakikalin son annabi sallallahu alaihi wa sallam, yi masa da'a, bin sunnarsa, kira zuwa ga sunnarsa, girmama hadisansa, girmama da mutunta waɗanda suke kira zuwa ga sunnarsa suke ba ta kariya. Idan ya zanto ɗan biɗa zai kare malaminsa da yake kare biɗa, to ɗan sunna ne ya fi cancanta ya kare malaminsa da yake kare sunna. In ɗan biɗa na son malaminsa yana yaɗa biɗa, ahlus sunna ne kamata ya so malaminsa saboda yana yaɗa sunnar manzo Allah. Ba dan garin ku ɗaya ba, ba dan zanen fuskar ku iri ɗaya ba, ba dan yaran ku ɗaya ba, ba dan sana'ar ku iri ɗaya ba, saboda kawai kun yi tarayya wajen son annabi da sunnarsa, sai kake kaunarsa kake darajanta shi. Anan ya kamata in dakata. Abin da na faɗa zama daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada. Wannan kai kuskure Allah ya yafe mana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah a saurara, akwai muhimman tambayowa. Wato menene sahabi, kuma Yazidu dan Muawiya sahabi ne, kuma menene matsayinsa? To cewa menene sahabi dai malam ya amsa. Yanzu zai ce wani abu akan Yazid dan Muawiya. A yi haƙuri da Allah, yanzu za mu tashi tambayoyin kaɗan ne.
Assalamu alaikum. A iyakacin sani na Yazidu tabi'i ne.
Matsayinsa kuma musulmi wanda yake yana da ayyuka na kirki, yana da kurakurai da yi. Matsayin kowane musulmi kenan. Sai a duba a ga me ya fi rinjaye tsakanin daidai ɗinsa ko kuskure. Idan daidai ɗinsa ya fi yawa sama da kuskurensa, sai a roƙa masa Allah ya gafarta masa kurakuransa, tunda dai mummuni ne. Abubuwan da Yazidu ya yi, ko shi ko waninsa cikin wanda 'yan Shi'a suke zargi, bai yi abin da ya fita daga musulunci ba. Da haka ya kamata a kiyaye wannan.
A wannan yana cewa, da Allah menene maulidi, kuma manzon Allah ya yi, kuma menene manzon Allah ya koyar da mu a wannan wata idan ya kama ya kamata mu?
Menene maulidi? Shine biki da ake dan tunawa da zagayowar ranar haihuwar manzo Allah. Wannan shine ake kira maulidi. Menene matsayinsa, ko shin manzo Allah yayi? Hakikanin gaskiya manzo Allah bai ba, kuma sahabbansa gaba ɗaya ba su yi ba, kuma tabi'ai da tabi'u tabi'ina duk ba wanda yi. Da haka matsayin maulidi shine bid'a. Sannan me ya kamata mu yi a cikin wannan wata? Abin da ya kamata mu yi a cikin wannan wata shine abin da ya kamata mu yi a cikin dukkan watanni. Ba bambanci tsakanin Rabiul Awwal da sauran watanni. A cikin kowane wata, a cikin kowane yini, a cikin kowane awa 24 akwai salloli guda biyar a yini. Manzo Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, sai mu yi irin yadda manzo Allah ya ce. A cikin kowane wata, a kowane yini zaka iya salati ga annabi, zaka iya bin sunnarsa, zaka iya koyi da shi cikin addu'o'insa na tashi daga bacci da kwanciyar barci, na shiga masallaci ko fita daga masallaci, na shiga ban ɗaki ko fita daga ban ɗaki, tun lokacin da buƙata ta kama ta yin haka din. Da haka cikakkiyar san annabi baya takaituwa da wani wata banda sauran watanni. Ya shafi kowane wata, ya shafi rayuwar mutum gaba ɗaya. Shi yasa ina jin wannan bayanai da na cikin lacca sun isa su gamsar kan cewa lallai ga yadda alamomi suke na son manzon Allah. Idan ko har aka ɗauka alamar san annabi shine yin maulidi, to mai wannan magana abin da yake nufin sahabbai ba sa san annabi, dan kan ba su taɓa yi masa ba. Kuma idan har aka ɗauka yin magana akan maulidi shine son annabi, to abin da wannan masu magana suke nufi, suna nufin da malamin da ya wallafa Ahlari, da wanda ya wallafa Ismawi, da wanda ya wallafa Izziya ko Risala, har zuwa Muktasar na Imamu Khalil, dukkan su ba sa son annabi, dan cikin su ba wanda ya maganan maulidi. Kuma kamar yadda kullum muke faɗawa malamai da suke karatu, wanda suke magana da hankali, ba yan harigido masu zagi ba, in dai mutum malami ne ya san abin da yake yi, ya duba waɗannan littattafan na addini. A cikin su muke koyon alwala da sallah da taimama da wankan janaba da wankan haila da wankan biki da ibada da mu'amalat, tun daga Halari, Ismawi, Izziya, Risala, Askari, Muktasar, har ka je Mudawwanatul Kubra. Waɗannan littattafai gaba ɗayan su ba wanda ya magana maulidi, kwata kwata ba su kawo shi ba. To a nan gurin ɗaya daga cikin biyu, kamar yadda na sha faɗa cikin karatu, ko dai ya zanto sun san maulidi shari'a ne amma suka ɓoye suka ƙi faɗa, ma'ana sun ɓoye ilimi kenan. Ko ya zanto ilimin su bai kai ba, wato kaga jahilai ne kenan, wato ilimin su bai kai su gano ba. Ko ya zanto cewa wato ainihin maulidin nan ba addini ba ne, ba shari'a ba ne, da haka ba su kawo shi ba. Ko ya zanto sun sani amma manta suka yi, duk ba su rubuta ba, duk sun yi tarayya cikin mantuwa. Dan Allah, cikin guda hudun nan, cewa sun ɓoye gaskiya bayan sun santa game da maulidi, ko sun jahilce ta game da maulidi, ko sun manta ta ba su faɗe ta ba game da maulidi, ko kuma a'a a cikakkiyar sanin su ilimi maulidi ba shari'a ba ne da haka ba su kawo shi ba. Cikin guda hudun nan wanne ne yafi dacewa da shari'a ko hankali? Sai ka babu na hudun nan na ƙarshe. Idan kuna so ku zagi wanda bai maulidi ba, yanzu sai ku hana dukkan a daina karanta Muktasar, a daina karanta Izziya, a daina karanta Risala, dan waɗannan malaman duk ba wanda ya maulidi cikin su, ko ba wanda ya kawo babi ko fasali na maulidi a cikin littafin. To amma saboda a zuga jahilai sai ka ji waɗansu waɗanda suka fito da sunan malanta wai sai suka cewa ai maulidi Allah ne da kansa ya fara yin maulidi, wal iyazu billah. Kaga wannan jahilci ne da dabbanci ma a haɗe da juna. Idan ka ce me hujjan ko, sai a ce Allah ya ce wa zikru fil kitabi Ibrahim. A'a, ka ganin jahilci kenan, jahilci da wanda ya kanta a cikin zuciya kenan. A hakikanin gaskiya in ma mun kasa harshe akan wannan, sai dai mai saurare ya haƙuri, su ma sun muna ladabi ga Ubangiji, da haka ma kansu samu harshe.
Wannan mai tambaya yana cewa Allah yana cewa bai kasancewa mutum biyu, Allah ne na ukunsu. Wannan kenan yana nuna Allah yana ko'ina?
Abinda ayar take nunawa, Allah yana ko ina da iliminsa da jinsa da ganinsa, ba wai yana ko ina da zatinsa ba. Ya daidaita kan al'arshi kamar yadda ya bada bayani. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Abinda aya take nunawa, Allah ya daidaita kan al'arshi, amma daidaita sa kan al'arshi bata hana ya san me muke ciki ba a duk inda muke a duniya, bata hana ya hange mu ya gan mu ba a duk inda muke a duniya, bata hana ya ji maganganun mu ba a duk inda muke a duniya. Babu wani sauti da Allah baya ji, babu wani motsi da Allah baya gani, babu wani abin da zuciya ta kunsa wanda Allah bai sani ba. Iliminsa baya da iyaka, ganinsa baya da iyaka, jinsa ma baya da iyaka. Wannan shine abin da ya dace da shari'a, ya dace da hankali. Amma magana cewa Allah na ko ina, wannan magana cewa da ba musulmin ƙwarai ne suka fara ta ba. Wanda suka fara ta sune Jahamiya, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirin suratul Nisa, tafsirin faɗin Allah ta'ala: yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Wannan aya tana cikin suratul Nisa. Idan ka duba tafsirin Qurtubi, ya nuna farkon wanda ya fara sunnanta wannan mummunar sunnan sune Jahamiya, mabiya Jaham ibn Safwan, su ne suka fara sunnanta cewa wa Allah na ko ina da zatinsa. Qurtubi kuma malami ne daga cikin malaman mazhabar Malikiya wanda ake ganin sa da kima da daraja. Yana tafsiri shahararre, Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Duk malamin da yake dan Malikiya ne ya duba wannan littafin ya gani, zai ga wannan bayanin da muka yi, ba mu muka fare shi ba. Idan yaso an karanta kuma shi ma a ce masa ko dan izala ne ko dan menene ne, ba san me za a ce ba, amma dai shi yana cikin wanda suka fara wannan magana.
Tambaya ta ƙarshe yana cewa da Allah malami, wato ma'ana ina yin makarantar sakandare ne kuma na tsaida gemu kamar yadda manzon Allah ya umarni a tsaida. To amma yanzu principal ɗin ya matsa min sai na aske wannan gemu. To yaya zan yi?
Ina ganin yana da kyau ka samu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka faɗa masa, ka nuna masa. Da yana ga lokaci ya wuce da waɗansu firinsifaloli za su yi amfani da damar su kawai ta su ‘'yan ɗariƙa ne su hana tsaye da sunnar annabi. In an yi mana wannan a shekaru 15 ko 16 ko 17 da suka wuce, bai kamata yanzu a yi wa mutane wannan ba. Don sunna ta wajabta kanta a Kano. Sai ta shiga ko ina, hantsi ne leka gidan kowa. Lokaci ya wuce. Duk yanzu abin da kuke gani 'yan ɗariƙa suna yi, kullum ina faɗa ina ƙara maimaitawa, kyallin ƙarasawa ne, wai tsohuwa da rigar nono. Kyallin ƙarasawa ne. Kuma duk zage-zagen da kuke ganin suna yi, duk kare dame ku. Kai ne ka yanka sa, dole ka ƙyale ya haura kafafunsa kafin jini ya ƙara ɗigewa ya mutu gaba ɗaya. Ka yanka shi a wuya, a makogaro, a makasa, kuma ka ce ba zai haura haura ba. Kyale su su yi, ƙyale su su yi zagi, su yi ashar, su sun san me suke ji a jika. To kuma mu wannan ashar ƙara mana ƙarfi take yi da ƙaimi da jajircewa akan sunna, ba ja da baya akan sunna, ba saurarawa, ba sanayya, wallahi ba sanayya. In dai dan bid'a ba jin kunya ya zo ya ce ku buwa ne, mu kuma sai mu ji kunyar cewa ku zo ku bi annabi. Amma dole a zuga mutane su yi zage-zage, su yi hayaniya. Akwai tsofaffi da rakiya suke yi, suna karanta wa waɗansu tsofaffin kafin su mutu su dawo baya. Amma yara da yawa da zan sun gane, cikin wanda suka fi kowa adawa da mu a nan Kano, ba gidan da ake adawa da mu wanda babu sunna a gidan. Billahi lazi babu shi. Ina rantse muku ba gidan da ake adawa da sunna banda ba dan sunna a gidan. Akwai gidajen da rigima ta yi rigima, matasan sunna din suka ce to a raba ƙofar gida biyu mana, a buɗe waccan ta yan bid'a ce, wannan ta mutu sunna. Eh, suka ce babu yadda za a yi mu daina, mun riga mun fahimta.
Saboda haka shi yasa kake ganin wannan malaman a yi taron haɗa kai, a yi sulhu, a yi wane ne, a yi hayaniya. Allah sarki, sunna in kai mata taro ƙara mata ƙarfi kai. Lokacin da kuke yin taron haɗa kai wai ku murkushe sunna, a lokacin kowane ahli sunna kamar allura kuke masa ne yanzu ma za a yi sunna. Yanzu fa waɗansu ahli sunna suke fita suke yin karatu, ga waɗansu suna karatu, ga waɗansu za su zo gida ba. Na faɗa muku har yanzu fa a sunna a Kano wallahi kan su gani ba su ga gangan jikin san ba yana baya. Allah Allah ku kan su gani gangan jikin san yana baya in dai sunna ce. Allah kuwa muna da zaratan mutane suna can suna karatu, za su fito za ku gansu bayan wanda suke yanzu yanzu ma yaya aka kare ballantana kuma aka ƙara kwana biyu. Saboda haka gaskiyar magana shine ka samu principal ɗinka ka faɗa masa kai biyu sunnar Manzon Allah ne, ka kai masa wannan hadisi, kuma in ya maka wani abu wallahi ka kai shi ƙara, ka zo ka faɗa mana mu je mu kai shi ƙara ministry, ma ga wanda zai ce a aske gemu din, ma gan shi. Billahi allazi za mu raba sunan mutum a masallaci a tsine masa albarka tun da ya ce a aske sunnar annabi. Kawai waɗansu principaloli yan bid'a sai ku ce ba za a tsayar da sunnar annabi ba, ku kuna bid'a. Saboda haka sai an yi sunna insha Allah.
Ta gaba dangane da wato ma'ana ci gaba da wayannan lakcoci, muna fatan Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma da Allah a baiwa a ba da hanya kowa ya tafi, wato ma'ana an gama lakca shikenan insha Allah. Kuma 'yan agaji su ba da kyakkyawan tsaro domin malam ya samu hanya domin isa gida. Assalamu alaikum. Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
قل لو كان معه.